Wannan shi ma ya yi comment da cewar a sati ɗaya ya yi sirrin fatihan nan ya biya bashin naira 3,500,000. Yau ma wani sirri ne na fatiha za mu bayar da ismul jalala. Sirrin fatiha ne da ismul jalala. Ismul jalala suna ne wanda ya fi ƙarfin dukkanin wata halitta a saka mata wannan sunan. Kuma ismullahi al'azim ne shi wannan ismul jalala ɗin. Matukar kana so ka roƙi Allah, Allah kuma ya karɓa maka, ya biya maka buƙatar ka, ya baka dukiya, ana bin ka bashi, kana so Allah ya biya maka wannan bashin. A'a, so kake Allah subhanahu wata'ala ya hure maka dukkanin wani jin daɗi na rayuwar duniya. Malam, kai wannan sirrin, wallahi al'azim, wallahi tallahi billahi, na sha bayar da wannan sirrin kuma ana jarraba ana samun biyan buƙata. Kamar yadda na faɗa muku, izinin sirrin ayyuwa annabi salati, mu kuma ya mana addu'a. Masu kiran mu a nambar mu ta kira, lokacin kira ƙarfe 9 na safe zuwa 10, a ƙarfe 9 na dare zuwa 10, in an kira za a same mu insha Allah tabaraka wa ta'ala. Masu kuma yi mana magana to su in har ba mu maka replying ba, da fatan za a yi haƙuri a yi mana afuwa, a harkokin ne da yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya dacar da mu baki ɗaya. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ali wa sahbi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take san da mu fa'ida na ayoyin Alkur'ani. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin yadda kaifiyar aikin take. Ana fara yin wannan aikin ranar Lahadi bayan sallah raka'a biyu, komai bayan Fatiha, abin da ya sawwaka daga Alkur'ani za ka iya karanta a wannan sallar taka. Bayan ka yarda da sallar, sai ka karanta salatin annabi, istighfar, la ilaha illallah gwargwadon iko shi ma. Ma'ana za ka iya yin ɗari ɗari ko goma goma, duk yanda kai yayi, in ma dubu dubu za ka da yayi. Sai ka fara karanta wannan suna na ismul jalala, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu 5555, sai a karanta Fatiha 55 ranar Lahadi kenan. Ranar Litinin bayan sallah raka'a biyu, mu fahimta duk waɗannan ranakun za a yi sallah raka'a biyu ne, za a yi mafitahul amal, ma'ana istighfar da salatin annabin nan. Ana fahimta ko? To ranar Litinin sai a karanta ya barru ya barru 2222, ana karanta Fatiha 22. Ranar Talata za a karanta ya kafi ya kafi 1712, Fatiha 72. Ranar Laraba za a karanta ya gani ya gani 1059, Fatiha 150. Ranar Alhamis za a karanta ya fattahu ya fattahu 8840, Fatiha 84. Ranar Juma'a za a karanta ya razzaku ya razzaku 1172, Fatiha 172. Ranar Asabar, ranar za a gama kenan, shine za ka ga ka samu lissafin kwana 7 kenan. Za a karanta ya Wahabu ya Wahabu ya Wahabu 4444, Fatiha 44. Ka gama aikinka. Dan Allah dan annabi, ranar Asabar da safe ka samu abin da Allah ya hore ma ka yi sadaka. Wallahi al'azim za a ga ƙarfin ikon Allah. Sirri ne mujarrabi. In ba ka son mutum ma, wallahi al'azim ba za ka bashi wannan sirrin ba. Allah subhanahu wataala ya datar da mu baki ɗaya. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Hala wassalam.